Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 16. Bayan sun yi sallah, Nana ta zubo abincin da ta dafa, sannan ta miƙa Malam Aminu nashi. Suka ci suka ƙoshi, sannan suka dasa wata sabuwar hira. Nana ta yi ta dariya tana jin daɗi. Ji take kamar duk sanda Imran ya fita su zo su taya ta hira. Tunda ka zo garin nan baka da abokai ne? Su waye friends ɗinka? Ban taɓa ji ka faɗi sunan kowa ba. Ko baka da su? Muryar Nana ta wancan lokacin ta dawo cikin tunanin Imran. Yana zaune ne a cikin ofis ɗinsa a lokacin, amma ya kasa ƙarasa ayyukan da ke gabansa. Tunanin tambayoyin da ta yi masa kwanaki 3 ke ta yawo a kansa. Kafin lokacin ya sha tunanin yadda zai amsa mata su cikin kansa. Ta ya amsa ya kamata ta kasance? Da ƙarya mai ma'ana? Ko kuma da ƙarya da ba za ma ta yi kama da gaskiya ba? Sai gashi tambayoyin sun fito a yadda bai zaci za su kasance ba. Don dukansu babu wanda ke da alaƙa da nasabarsa. Nasabar da za ta kai ta ga sanin waye shi. Sun ta'allaka ne kawai akan sanin interest ɗinsa akan abubuwa da kuma habit ɗinsa. Kuma masu sauƙi ne, they give away nothing. Sannan shi ma duk ansoshin da ya bata masu tsafta ne. Suna dacewa da labarin ƙaryar da ya ɗora ta akai tun farko. Ƙaryar da ya faɗa wa iyayenta suka amince suka bashi aurenta. Bai ba da ko ƙaramin hint da zai sa ta fahimci wani abu game da shi ba. Sai dai ma shi da ya gane inda tunaninta ke tafiya a kansa. And it was nowhere close to suspense. Ƙwaƙwalwarta a goge take game da al'amuransa. Babu wani abu ko ɗigo na zarginsa a cikin kanta. Sanda take masa ya lulluɓe haka. Ta riga ta yarda da al'amuransa 100%. Shi yasa a kullum ya ɗago ido ya kalle ta, ya kalli irin tarin yadda da ke cikin idanunta, sai ya ji rauni ya kama shi. Ya ji kamar ya zauna da ita ya gaya mata gaskiya da ke ɓoye a zuciyarsa. Ya amsa tambayoyinta da dukkanin gaskiyarsa. Ba wai don abin ya daina damunsa ba, ko don ya sami yardarta. A'a, sai dan kawai yana son ta san shi. Ta san shi ɗin na gaskiya. His real personality. Kuma yana fatan idan ta san haka, waɗannan chocolate eyes ɗin nata su ci gaba da kallonsa da trust ɗin da take bashi a yanzu. Sai dai wani abu ɗaya da ya kwana da shi kuma ya tashi da saninsa shine, duk yadda ta kai ga sansa, ƙwaƙwalwarta ba za ta taɓa iya karɓar irin sirrikansa ba. Don wani abu ne beyond expectation ɗin tunanin ɗan adam. Don shi ɗin wata halitta ce daban, ɗaya daga cikin ɗimbin halittun Ubangiji da babu saninsa a wajen mutane. Shi yasa ranar da ya ga waɗannan marks ɗin a jikinta, ya la'anci kansa fiye da sau 100 akan kasa fighting ɗin emotions ɗinsa da ya yi, har ya bari ya yi kissing ɗinta so deep haka. Ya ƙara tabbatar wa kansa cewa da gaske confidence ɗin da yake da shi a da ya juye zuwa luck yanzu. Dan baya taɓa iya controlling ɗin zuciyarsa in dai akan Sa'ada ne. Abin da ya jawo masa matsala tun farko. Shi yasa tun daga rana ya sa a ransa cewar zai dage da dukkanin ƙoƙarinsa kar ya sake maimaita irin mistake ɗin. Ya nemi wata hanya da za ta ɗauke hankalinsa daga kan jikinta ba tare da ita ɗin ta fahimci komai ba. Saboda haka duk sanda yake tare da ita, sai ya ƙoƙarin mai da full attention ɗinsa kan gashinta. Sassalƙan gashinta mai santsi da tsawo wanda ke sa shi manta duk wani shirman cikin kansa. And it worked. Ya taimaka masa sosai. Ya tuno ‘yan kaɗan ɗin tambayoyinta da suka sa shi tunani kafin ya iya bata amsar su. Sanda ban san ka ba, sanda kawai nake ganin ka a layinmu, daga baya na zo na daina ganin ka. Wani wajen ka tafi a lokacin? Babu inda na je, ya faɗa a cikin zuciyarsa don ya tuna lokacin sarai. Wani lokacin ne da ya takura kansa ya daina bibiyar ta kusan watanni 2. Lokacin da ya lura idanunta na iya ganinsa, duk da cewar yana zuwa ne a yanayin da mutane ba sa iya ganinsa. Wani abu da har yau bai san dalilinsa ba. Na manta lokacin, Sa'ada, amma ina tunanin ko na tafi gida ne lokacin hutuna. Kamar sauran amsoshin da yake bata, ta yadda da shi ba tare da ta yi tunanin komai ba. To wajen wa kake zuwa? Har Sadiq na tambaya a lokacin ya ce min bai san ka ba. Da gaske? Tun a lokacin kin damu da ni haka? Har kina tambaya a kaina? Kumatunta suka ɗayan flushing zuwa red. Abin da ke faruwa duk sanda ya fahimci tana jin kunya. Kawai dai na tambaye shi ne. A'a fa, kar ki goce. Zuciyata ta fara tsallen murna? Kar ki sa ta tsaya don Allah. Ta yi ƙoƙarin fighting ɗin murmushin bakinta. A hankali ta ce, to ina jin ka, wajen wa kake zuwa? Wataƙila Sadiq bai gane kwatancen da kika masa ba, amma wajen mutanen da kike gani na nake zuwa. Akwai wani ɗan ofis ɗinmu da muke zuwa tare. Ƙarya ne, amma sai ta gyaɗa kanta alamun ta fahimta. Ka tuna ranar da ka shigo gidanmu da daddare? Na tuna, Nuri, ban taɓa manta duk wata rana da idona ya ganki ba. Me yasa to sanda muka haɗu baka min magana ba? Sannan da gaske dama kana zuwa wajen ya Umar? Saboda ni ban taɓa ganin ka ba. That is more than one. Ya faɗa a ƙarƙashin numfashinsa. Amma sai ya deciding ya bata amsa kai tsaye. Dan tambayar bata da matsala. Dole ne ta san akwai dalili. Kuma shi ma yana da dalilai da yawa da za su dace da amsarta.
Na san ba kya kula kowa a waje lokacin. Na san duk namijin da ya miki magana a hanya ba kya amsawa. Shi yasa ni ma ban yi wannan gangancin ba. Sannan da gaske ne ina zuwa wajen Umar. Amma a ranar, kamar yadda na faɗa miki, wajen ki na zo ba wajensa ba. To me yasa ka zo bani haƙuri? Ya ɗan haɗiye yawu. Ta yi tambaya ne ba tare da wani tunani ba. Amma amsa ta za ta iya sa mata wani tunanin. Saboda haka ya yi deciding sirka zancen da gaskiya. Bayan na koma gida, zuciyata ta kasa nutsuwa da tunanin abin da na yi ban kyauta ba. Tunda har na taɓa miki magana kuma kin amsa min. Kin tuna rana? Ta yi murmushi a hankali sannan ta ce, aduwa, kaɗanya, taura, magarya, ɗinya da kuma ɗaya abin nan mai ƙwallo da yawa a ciki. Ya yi murmushi shi ma. Right, wannan ranar. Shi yasa na zo na baki haƙuri. Saboda a rayuwata ban san in zama silar ɓacin ran wani, musamman ma kuma ke. Ka kyauta sosai, saboda da baka zo ba bana jin zan iya wani baccin kirki a rana. Zancen ya yi masa daɗi, ya yi dariya a hankali amma kuma mai zurfi, har sai da jikinsa ya jijjiga tare da nata, tunda tana kwance ne a jikinsa wajen ƙarfe 11 na dare. Zancen ya masa daɗi, ya yi dariya a hankali amma kuma mai zurfi, har sai da jikinsa ya jijjiga tare da nata, tunda tana kwance ne a jikinsa wajen ƙarfe 11 na dare. Ya murza 'yan yatsunta da ke sarƙe da nasa kafin ya ce, "Na gode for your concern, Nuri." Daga nan kuma duk wata tambaya da ta biyo baya ta shafi abubuwan da yake so da wanda baya so ne wanda take so ta sani. Kuma baya tunanin akwai kalma ɗaya da ba ainihin gaskiyarsa ya faɗa mata a nan ba. Tunanin me kake yi ne, Imran? Murya ta janyo shi daga duniyar space ɗin da ya tafi a cikin ofis ɗinsa. Ya ɗago da kansa a nutse ya kalli Shamsuddin da ke tsaye a gaban tebur ɗinsa. Na tabbata ba kai sallama ba, shi yasa kake zaton tunani nake. Amma na yi knocking kuma har na shigo baka ji ni ba. Ya yi murmushi a gefen kumatunsa kafin ya ce, maybe tunanin amaryata nake. Shamsuddin ya yi murmushi shi ma tare da ɗaga hannayensa sama. Afuwan, ai na manta kai ɗin sabon ango ne. Wataƙila ko dan bamu ga ka ɗauki hutu ba ne. Kar ka damu, kwanan nan zan ɗauka insha Allah. To Allah ya kai mu. Dama ka yi baƙo ne na zo in gaya maka. Girarsa ta haɗe waje ɗaya. Baƙo, me yasa bai shigo ba? Ban sani ba. Shigowa ta kenan Malam Hamisu Masinja ya ce in taimaka in gaya maka, dan da Tattaraki ya aike shi. Ya gyaɗa kansa a hankali. Well, na gode, bari in je in gani. Shamsuddin na fita ya rufe file ɗin da ke gabansa, wanda bai koyi halfway na signing ɗin sababbin agreement ɗin da za su fara da wasu companies ba. Ya buɗe drawer da ke gefensa ya sa shi a ciki. Idanunsa suka gane masa kwalin haɗaɗɗiyar wayar da ya siyo wa Sa'ada ɗazu. Murmushi ya subuce a kumatunsa, hango irin farin cikin da za ta yi a yau. Ya mai da drawer sannan ya fita daga ofis ɗin, ya nufi hanyar elevator. Yana sauka ground floor ya ci karo da Malam Hamisun ya dawo daga aikensa. Yau wayan labai, wallahi aiken Alhaji ne ya tsaida ni, shi yasa na ce da mai gidana ya taimaka ya gaya maka. Ba komai baba, a ina yake mai jiran nawa? Yana daga wajen ajiyar motoci, ranka ya daɗe. Da jan haka Imran ya fahimci waye bakon nasa. Yana isa parking lot ɗin ya hango wannan matashin tsaye a jikin wata mota kamar wancan lokacin da ya wuce a baya. Na san dai sati ɗaya ya ci a ce ango ya huta, tun daga shi har ya fito aiki. Muryar Jamil ta shiga kunnensa. Kwana 7 fa Jamil, ka san dole zan neme ka. Amma kai zaman ka saboda ka san babu ta yadda za a in same ka. Maimakon ya amsa sai ya kalli gurin yana murmushi ya ce, abin mamaki. Last time da muka tsaya a nan wajen na zo in ƙara jaddada maka cewar ka rabu da yarinyar nan ne. Yanzu kuma ga ta a matsayin matarka. Sunanta Sa'ada. Ko kuma Habibti ko Nuri? Mamaki ya kama Imran a lokaci ɗaya. Leƙen asiri kake mun? Ba komai ba. Kawai irin dai ɓangaren da kuke hira a falo, kuke cin abinci tare, kuma idan kana wasa da gashinta ko. Kafin ya ƙarasa Imran ya jefe shi da waya hannunsa. Tana ƙarasowa ya cafe ta da wani irin sauri wanda idanun mutum ba zai iya ɗauka ba. Ka kwantar da hankalinka Yarima. I assure you ba kai wani abu ba daidai ba. Ya kamata dama kai komai yadda zai dace da tunaninta. Yan mistake ɗinka kaɗan ne, kuma I didn't blame you. Yarinya tana da ɗaukar hankali. Ba wannan nake son ji ba. Me ya hana ka contacting ɗina har tsawon sati ɗaya? Wani dalili ne Yarima, wanda ya shafe naka. Wani dalili ne da kai a yanzu da ya fi wanda yake gabanmu? Maimakon ya amsa sai ya ce, ya ciwon nata? Imran ya shiru kamar ba zai amsa ba shi ma, kafin ya ce, kamar yadda ka sani ne. Ai babu abin da zai faru idan har muna tare. Yana nan kwance a jikinta. Jamil ya gyaɗa kansa hankali sannan ya ce, Allah ya yi wahala ma ba za ta yi tsawo ba Yarima. Dan a yanzu komai ya zo ƙarshe. Nani ta dawo, kuma za ta raba yarinyar da ɓarin ruhinka a yau ɗin nan. Imran ya buɗe motar tasa da wani irin ƙarfi da ya sa handle ɗin ɓallewa ya fito gaba ɗaya. Nan da nan ku alarm ɗin jikin mota suka fara ƙara. Amma bai damu ba, tunda har ta buɗe ya tayar da ita.
Sannan ya danna hood ɗin jikin alarms ɗin suka yi shiru. Ya juya ya sa ta a reverse, sannan ya bar cikin parking lot ɗin da dukkanin saurin da zai iya. Ya canja giyar jiki zuwa ta farko, sannan ya shiga canja kafarsa daga wajen clutch zuwa danna acceleration da sauri. Hakan ya sa mota ta cilla kan hanyar da za ta kai shi main gate ɗin fita daga wajen, cikin wata irin ƙara da ta ɗauki hankalin gaba ɗaya mutanen da ke wajen. Amma bai damu ba, burinsa kawai a lokacin tayoyinsa ci gaba da cillawa da shi zuwa inda hankali da ruhinsa ya tafi. Ya canza giya zuwa ta biyar sanda ya sha kwana da ta hau kan titi. Ya sake danna accelerator ɗin, sannan ya mai da giyar zuwa uku. Injin motar ya yi wani irin kuka kamar shi ma yana faɗin amincewarsa game da yadda motar ke tashi a kan titi. Maganganun Jamil suka karaɗe kunnensa kamar daga cikin speaker ɗin motar suke fitowa. Ba ma buƙatar wani ɓata lokaci. Ina tunanin komai zai gama a yau. Sai mu nemi hanyar kuma da za ka rabu da ita cikin sauƙi. Nani ta ce abin da muka yi ba kuskure ba ne, sai dai garaje. Mun yi garajen yanke hukuncin cewa ka aure ta. Ya kalli agogon kan dashboard ɗin motar. Minti 3 ta wuce tun sanda Jamil yake faɗa masa waɗannan maganganun. Minti 3 ya ƙara akan halin da Sa'ada ke ciki a yanzu. Minti 3 ya ƙara akan halin da Sa'ada ke ciki a yanzu. Ya ji kamar ya cillar da motar ya fita ya bi iska, amma ya kasa. Saboda ya riga ya ɗauki hankalin mutane da yawa kuma kowa yana kallonsa. Ya yi ta kurɗawa ta tsakanin motoci, baya ko lura da hon ɗin da ake ta danna masa, da kuma yadda hannuwa suke ta fitowa ta windo alamun zagi. Kwakwalwarsa kawai aunawa take da tunanin hanyar da za ta rage gabansa kafin ya isa ga Sa'ada. Wani irin abu mai zafi ya yanke kwakwalwarsa da tunanin wani irin hali take a ciki yanzu. Me ke faruwa da ita, kuma me ya riga ya faru? Ya yi rantsuwa a zuciyarsa ta fi cikin ƙirga cewa idan har wani abu ya same ta, sai ya dagargaza ruhin Jamil, sai ya dagargaza shi yadda ba zai sake amfanuwa ba. RPM ɗin motar ya tafi zuwa wajen 8000, motar ta sake cillawa a saman titi. Zai isa wajen Sa'ada ba tare da komai ya faru ba. Ya ci gaba da gaya wa zuciyarsa da fatan za ta fahimta ta rage ƙarfin bugawar da take. Ba abin da zai same ta. Ba a yanzu zamansa zai zo ƙarshe ba. Komai zai ci gaba da zuwa tsawon watanni kamar yadda tunaninsa ya tsara tun farko. Ya danne clutch ɗin motar da ƙarfi, sannan ya mai da giya zuwa biyar. Mota ta ƙara gudu akan mahaukacin wanda take da farko. Ya dinga wuce motoci da ginannuka da suka zama kamar blur a idonsa. Daga can gaba idonsa ya hango masa wani haɗaɗɗen traffic na jerin motocin da ba sa ko motsawa. Traffic a wannan lokacin? Ta ya zai zauna jira, alhalin bai san halin da Sa'ada ke ciki ba? Kowane wucewar sakan ɗaya ji yake kamar lattin awanni yake yi. Kawai sai ya mai da giya zuwa uku, sannan ya juya kan motar cikin wani sauri, ya shiga wata kwana daga gefensa. Bai taɓa bin hanyar ba, kuma ba shi da tabbacin inda za ta kai shi. Ya yi ta binta kawai yana bin kwanoni, lokacin da mutane da yara ke ta gudu suna matsawa don kada ya bige su. A haka ya samu ya lalubo wata hanya da ta mai da shi kan titi. Yana fahimtar inda yake, sake danna accelerator ƙasa. Ya ɗane kan titi tare da tura clutch ɗin, sannan ya mai da giya zuwa huɗu. Ya dinga wuce shaguna da mutane a hanya suna ta harkokinsu, ba tare da sanin haɗarin da ke faruwa gaba da su kaɗan ba. Idonsa ya kai kan wani sign da ke street ɗin da yake kai. "Few more minutes," ya sake faɗa wa zuciyarsa. Few more minutes suka rage ya ƙarasa wajen Sa'ada. A da idan ya zo wajen ganin yake kamar ya zo gida ne, amma a yanzu titin ya ƙara yi masa tsaho, sai ya ga kamar ba hanyar da ya sani ba ce. Sai da ƙwaƙwalwarsa ta jiyo masa bugun zuciyar Sa'ada sannan ya tabbatar hanyar da yake daidai ce. Wani relief ya sauka a jikinsa. Relief sosai da ya sa zuciyarsa matsewa cikin zafi. Sai dai bugun zuciyar ta was weak, ba ta buga normal rate ɗin da ta saba. Me ya same ta? Har ya ƙaraso kwanar gidansa bai rage gudun motar ba. Sai da ya zo dab da kwanar sannan ya taka birki da ƙarfi. Motar ta yi sliding sideways ta shiga kwana. Daga nesa idonsa ya hango masa Malam Aminu ya buɗe ƙofar gate ɗin kamar yana gyara wani abu. Ya danna masa wani wanda ya karaɗe layin gaba ɗaya. Yana ɗagowa ya ga shine ya saurin raruma ɗaya ƙofar ya buɗe. Da kyar Imran ya samu ya tsaye da motar sanda ya shiga cikin gidan. Dan ya rage 'yan inches ne kawai bai ƙarasa kan balcony ɗin ba wanda zai sada shi da ƙofar falo. In one swift move, buɗe ƙofar motar da saura kaɗan ta ɓalle daga cikin hinges ɗinta. Sannan ya nufi ƙofar falon ya ɓalle handle ɗinta don ba zai iya tsaya buɗewa ba. Ƙofar na buɗewa idanunsa ya gane masa abin da yake tsoro, abin da zuciyarsa ke ta taraddadin faruwa. Ya ji dukkanin jijiyoyin jikinsa sun tsaya cak da aiki. Bugun zuciyarsa ma ya ɗauke na wani lokaci. Idanunsa suka tsaya akan abin da ke gabansa. Wani dunkulallen haske ne da ke lilo a iska. Haskensa ya tarwatse ya baje ko ina a cikin falon. Daga ƙasa kuma jikin inuwarsa, wani tambari ne ya fito, tambari irin na adon sarautarta. Imran ya tattaro dukkanin ragowar ƙarfi na jikinsa ya ƙifta idanunsa a hankali, sanda wannan hasken ya ɗauke cikin abin da bai fi sakan ɗaya ba. Daga shi har inuwa suka dunkule suka bi cikin iska. Yana taka ƙafarsa cikin falon, ƙamshin wani daddaɗan turaren wuta ya shiga hancinsa ba tare da shawara ba. Gidan yana nan kamar yadda yake a kullum.
Komai zaune a mahallinsa cikin gyara tsaf. Sannan shiru, babu alamu wani abu mai rai a cikinsa. Tunani kala-kala suka karaɗe a kwakwalwarsa lokaci ɗaya. Ya ji kamar ya ture bangwayen gidan ko ina ya fito a lokaci ɗaya. Zai iya yiwuwa Sa'ada na ɗaya daga cikin ɗakuna a wani irin hali. Wataƙila ta yi ihu da kuka har ta gaji mai gadi bai jiyo ta ba, tunda yana can bakin gate. Wataƙila tana dunƙule a waje ɗaya, muryarta ta dashe cikin mawuyacin hali. Wataƙila kuma abin da ya faru da ita ya shafe duk wani hasashensa. Ba abin da bai kawo a cikin zuciyarsa ba kafin ya iso ƙofar ɗakin da yake iya jiyo bugun zuciyarta a hankali, kamar irin bugawar zuciyar jariri. Ba tare da wani tunani ba ya buga ƙofar ɗakin da ƙarfi ta buɗe. Kunnen sai ya jiyo masa ƙarar shakar numfashi cikin tsoro kafin idanunsa suka gane masa Sa'ada. Tsaye cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga royal blue wadda ta ɗan wuce gwiwarta kaɗan. Gashin kanta a tufke cikin bun, sannan hannunta riƙe da kunnenta na hagu, tana maƙala wasu 'yan ƙananan silver ɗan kunne. Cikin giftawar abin da bai fi sakan ɗaya ba, Imran ya manta duk wasu rules na mu'amalarsa da ɗan adam. Ya yi appearing a kusa da ita. Idanunta suka zare cike da tsoro tana kallonsa. Yanzu ka dawo? Me ya faru? Sa'ada, me ya same ki? Me ya faru? Tambayoyin suka haɗe a lokaci guda. Hakan ya sa kowannensu ya yi shiru. Ta haɗiye yawu tana kallonsa kafin ita ma ta fara magana. Ba abin da ya same ni. Me ya faru? Maimakon ya bata amsa, sai kawai ya shiga lalubar gaba ɗaya jikinta kamar mai neman wani abu da ya rasa. Me ya faru? Me ya same ni? Ta sake tambaya, murya tana shaida alamun tsoro. Ya ci gaba da duba ko ina na jikinta. Yana yayyage riga wajen da duk hannunsa ba zai iya kaiwa ba. Nana ta ji zuciyarta ta cika da wani irin tsoro. Hannayenta suka shiga rawa. Me ke faruwa? Me ya same shi? Ko kuma ita me ya same ta yake nema a jikinta? Ta sa hannayenta duka biyu ta riƙe nasa sanda yake ƙoƙarin yage ɗaya kafaɗar riga, wanda ya zama shi kaɗai ne abin da ya riƙe ta a jikinsa. Ta kalli idanunsa sosai sannan ta ce, "Me ya faru don Allah? Me ya same ni? Idan wa'annan taban na jikina kake nema, gaba ɗaya sun tafi. Na gaya maka dama ba za su daɗe ba. Guda ɗaya ne kawai ya rage a nan." Ta ƙarasa tana nuna masa ƙasan haɓarta. Ya ɗora hannunsa a wajen sannan ya zamo da shi kan ƙirjinta, daidai saitin zuciyarta. Ya yi shiru kamar yana sauraron wani abu. Sannan a hankali da muryarsa mai zurfi ya ce, "Me ya samu zuciyarki?" "Ah? Zuciyata kuma?" Ta tambaya blankly tana kallonsa. "Bayan na fita wani ya zo?" Ga mamakinsa sai ya ga ta yi murmushi mai faɗi. Sannan ta ce, "Su anti ne suka zo. Su wajen biyar. Ai baka ji daɗin da na ji ba wallahi. Har fa da su Amina da Rahama. Ba su daɗe da tafiya ba ma." Jin haka yasa ya yi saurin katse ta. "Yanzu suka tafi?" "Eh, ba za su kai minti 30 ba dai." Minti 30. A cikin minti 30 komai zai iya faruwa ba tare da ta sani ba. Sai ya juya da sauri ya buɗe wardrobe ɗinta. Ya ɗauko kayan da hannunsa ya fara kaiwa. Ya zo ya cusa mata a cikin hannunta ya ce, "Ki saka wannan ki fito, ina jiran ki." Bai jira me za ta ce ba, ya juya ya koma main falo. Ya tsaya daidai tsakiyar kafet inda wannan hasken ya fito. Hasken da ke nuna cewar gaba ɗaya duk wani hoto na gidan ya riga ya gama bayyana ga Nani. Ta riga ta ga komai a can wajenta. Sai dai abin da bai tabbatar ba shine in har ta shafi jikin Sa'ada. Za ta iya yin komai ta gama cikin abin da bai fi minti 2 ba. Amma idan har haka ne, ba lalle ne zo ya samu Sa'ada a yadda take yanzu ba. "Na shirya, ina za mu je?" Ya juya ya kalle ta. Ta saka wata doguwar riga ta atamfa mai kyau da mayafinta sky blue. Gloss ɗin da ta shafa a bakinta mai ƙyalli ya taimaka wajen haska manyan kyan fuskarta. Tana kallonsa da idanunta so innocent masu ɗauke da tsantsar sansa. Ya Allah, ta ya zai bari a cutar da wannan halittar ta dalilinsa? Har ta bi shi cikin mota suka hau titi suka bar gidan, bai ce mata komai ba. Ita ma bata ƙara tambaya ba, don ko mai gadi bai yi tambaya akan yadda ya shigo cikin gidan ba ɗazu. Wataƙila fuskarsa ta nuna masa alamun cewar baya son magana a lokacin. "Da ka shigo falo ɗazu ka ga wani abu?" Sa'ada ta katse shirin motar sanda suka hau kan titi. A lokaci ɗaya ya ɗauke idonsa daga kan titin ya kalle ta. "Wani abu me?" Zuciyarsa cike da fatan amsarta ta zama saɓanin tunaninsa. Ilai kuwa, wani abu mai kamar ƙadangare, kamar tsaka, ya maƙale a jikin taga, muka yi ta korarsa ne da Sarhama ya ƙi tafiya. Ya ji zuciyarsa ta faɗa can ƙarshen ƙirjinsa. Kamar ka cilla ƙaton dutse ne a cikin rijiya mai zurfi kana kallon tafiyarsa, har lokacin da zai daki ruwan ya nutse. Abin da suka gani ba ƙadangare ba ne balle tsaka. Ɗaya daga cikin hadiman Nani ne. Kuma idan har sun zo gidan tun kafin tafiyar Sarhama, kenan sun daɗe. Dole ne akwai wani abu da ya samu Sa'ada, wanda daga shi har ita ba su sani ba. "Ina za mu je?" Muryarta a hankali ta ƙara tambaya. Ba tare da tunanin komai bai amsa mata. "Asibiti." Can ɗin suka nufa.
Dan idan har ba shi da tabbas ɗin abin da ya faru, dole ne ya samu mafita a yanzu. Sa'ada bil'adama ce, kuma jikinta irin na mutane ne. Da haka idan har wani abu ya canza a jikinta, asibiti za su iya ganewa. Duk da ya san cewa ba za su taɓa iya gano musabbabin abin da ya same ta ɗin ba. Asibiti, waye ba shi da lafiya? Na faɗa maka ba abin da ya same. Shhh. Ya saurin katse ta a ƙasan numfashinsa ba tare da ya ɗauke idonsa daga kan titin ba. Allah ya sani baya son magana a wannan lokacin. Don abubuwa ne da yawa ke tarawa da ɗebewa a cikin zuciyarsa. Sai aka yi sa'a ita ma ta fahimci hakan, bata ƙara magana ba. Wani private hospital ya kai ta, irin ƙananan asibitocin nan masu jiran su ci kuɗin patient. Ya ce a mata general check-up na komai da komai a jikinta. Aka yanka masa kuɗi ya biya, sannan suka shiga da ita. Ya samu waje a waiting area ɗin da ba kowa ya zauna. A lokacin ne Jamil ya turo ƙofar glass ɗin ya shigo cikin siffar wannan matashin. Imran bai ko ɗago da kansa ba har ya zauna a kusa da shi. Jikinsa ya riga ba shi cewa ɗan uwansa ne wanda ba mutum ba. Ransa ya ƙara ɓaci akan wanda yake a da. Bai taɓa jin haushin Jamil kamar yanzu ba. Dan me yasa zai tafi ya ci gaba da abubuwa ba tare da saninsa ba? Me yasa har Nani ta dawo bai sanar da shi ba? Ta ya ma ta dawo? A yadda lissafin sai yake, ai har yanzu suna da sauran kusan watanni 2. Me ya same ta? Jamil ya tambaya shi ma ba tare da ya kalle shi ba. Bai ko nuna alamun ya ji shi ba balle ya niyyar bashi amsa. Ya dunkule yatsunsa na hannu ɗaya akan bakinsa. Kamar yadda dutse ke zama stiff a waje ɗaya, babu ko alamun fitar numfashi a tare da shi. Na san laifina kake gani a yanzu, Yarima, amma dan Allah ka saurare ni. Ka san ba zan yi komai don na ɓata maka rai ba. Imran ba shi da niyyar magana, saboda haka ya ci gaba. Ranar da na koma Muzaffar, a ranar ba ma ta same ni da zancen cewa wai sun ji labarin Nani za ta fito a daren. Ban yarda da zancen ta ba, saboda a yadda Ma'amun ya shaida min lokacin dawowar ta bai yi ba. Sai dai abin da ni ma ya bani mamaki shine, a wannan daren Nani ta dawo, kuma ban samu ganin ta ba har kwanaki 2. Saboda a washe gari ta zauna da makarabanta kan matsalolin da suka faru bayan bata nan. Don haka sai rana ta biyu na same ta. Tun kafin in faɗa mata komai, Yarima ta riga ta san zancen da zan gaya mata. Ta riga ta ga komai, ta san duk abin da muka aikata. Sannan ta shaida min cewa abin da muka yi ba laifi ba ne. Sai dai na yi garajen yanke hukuncin cewa ka aure ta. Ta ce da ka ci gaba da zuwa duk sanda ciwon nata ya tashi kana kwantar da shi da hakan ya fi. Amma na gaya mata cewa kana rasa ƙarfi ne da yawa duk sanda kai haka. Kuma baka iya mai da hankali kan abin da ke gabanmu. Saboda haka ta ce min za ta cire ruhinka daga jikinta. Sannan mu san hanyar da za mu rabu da ita ba tare da bil'adama sun yi tunanin wani abu ba. Duk a cikin abin da bai fi wata ɗaya ba. Dan ta ce lokacin da take jira yana karatowa, kuma har yanzu ba mu cimma manufarmu ba. Na so na sanar da kai hakan washe gari, amma sai ciwon ba mai sake tashi. Saboda haka ban samu kaina ba sai yau da Nani ta sake kira na. Na yi directing ɗin haskenta zuwa gidan da kuke. Amma ban yi tunanin cewa raba jikinta da ruhin zai iya taɓa matsalar ta ba, Yarima. Saboda ni shaida ne akan wahalar da na sha kafin na iya juya zuciyar mahaifinta zuwa ga sanya mata aure yanzu. Na ga irin tarin ƙaunar da iyaye da 'yan uwanta ke mata. Sai dai tunda har an cire, ba abin da aka cire. Muryar Imran ta katse cikin kaushi. Ya juyo ya kalle shi, har yanzu yana zaune ne stiff ba tare da alamar motsi ba. Fuskar sa fayau take. Babu wani yanayin da zaka iya tsinta a ciki. Kamar yaya? Na tabbatar, na sani. Imran ɗin ya sake katse shi. Hasken ya je har gidan, amma babu abin da ya faru. Jamil ya ci gaba da kallonsa, mamaki na nuna akan fuskarsa, ko kuma rashin yarda ne? Amma ta yaya to? Ni ma ban sani ba. Dukansu suka yi shiru na wani lokaci kafin Jamil ya sake juyowa ya tambaye shi. To me kake yi a nan? Bugun zuciyarta ne baya bugawa daidai. I wanted to be sure saboda in nemo me ya same ta. Look Yarima, na san cewa idan mutane yanzu yarinya nan matarka ce. Amma ya kamata ka dinga tunawa kanka matsayinta a gurinka. Matsayin da nan da ɗan wani lokaci zai shafe. Saboda haka bai kamata ka ɗauki lamarinta da girma haka ba. Ni na zata wani abin ne ya same ta da na ganka a nan. Amma canzawar bugun zuciyarta ne kawai zai sa ka ruɗe haka da tunanin zaka tafi neman me ya same ta? Ka manta abin da ke gabanmu ne? Ko ka manta rantsuwar da kamar na cewa ba san yarinyar nan kake ba? Kuma interest ɗin da kake da shi akan ta ya riga ya tafi. Ita kanta Nani da waɗannan kalaman naka ta dogara ba ta fushi da abin da muka yi ba. Ta yarda cewa tunda ba son yarinya kake ba, rabuwar ku ba za ta saka kasa ci gaba da abin da muka fara ba. Amma yanzu canzawar bugun zuciyarta ne kaɗai ya saka a wannan halin? Me zai faru kuma ranar da za ka rabu da ita? So wannan shine Jamil ɗin? Muryar na ta sa kowannensu ya ɗago da kansa cikin wani irin sauri suka kalle ta. Tana tsaye ɗan taku kaɗan daga gabansu, ta yi folding ɗin hannayenta a ƙirji. A lokaci ɗaya Imran ya miƙe ya je kusa da ita. Me suka ce? Da ɗan kalle shi ta gefen ido.
Amma hankalinta na kan Jamil, wanda ya sandare a waje ɗaya saboda tsananin mamakin yadda aka yi ta san shi. Ta san sunansa. For real? Kenan Allah kaɗai san adadin sauran abubuwan da Imran ya faɗa mata. Dole ne ya damu da lafiyarta ashe, saboda yana raba dukkanin wani sirrinsa da ita. "Allura biyar fa aka mun, kuma a hannu ɗaya, wai duk test ne." Muryarta mai daɗi ta faɗa tana nuna Imran hannunta. Jamil ya ji wani abu mai kama da tausayinta a cikin zuciyarsa. Tana cikin wani siraɗi mai haɗari, amma bata sani ba. Her voice was so innocent. Imran ya murza in yatsun nata yana faɗa mata wani abu da bai mai da hankali ya ji ba. Sannan ya kissing ɗinta a goshi. Ta ture shi a hankali tana murmushi. "Na ji daɗin ganin ka, Jamil. Ka taimake shi, don har na fara tunanin ba shi da aboki ko ɗaya." Jamil ya juya ya kalli Imran, da ido ya masa alamun zai masa bayani daga baya. Sannan ya kalle ta ya ce, "Ni ne da laifi ai amarya. Kamata ya in zo har gida in gaishe ki, amma na ɗan yi tafiya ne." Tafiya? Ta juya ta kalli Imran. Kaga bai faɗa ba kuma. Kafin Imran ya magana, wata nurse ta ƙaraso, ta ce da Sa'ada likitan da zai faɗa musu result ɗin test ɗin yana jiranta. Tare da Imran suka tafi, bayan ta roƙi Jamil akan kar ya tafi. Ba yadda ya iya, haka ya zauna har suka fito, daga nan kuma suka koma gida. Yo ai Jamil, tun daga nan ya kamata ka tabbatar cewa raba Sa'ada da Imran ba ƙaramin aiki ba ne. Ai da ya ce muku baya son ta, to gaskiya dai yanzu labari ya canza. Lallai ku akwai gwagwarmaya. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin wani irin result likita zai bayar. Me zai ce ya samu Sa'ada? Mun gode muku da jimirin saurare.